Sauran kuma masu cin haƙoƙin mutane, to za ka gan su mushfiqina, suna cike da tsoro, mimma kasabu, saboda abin da suka aikata na zalunci, fi duniya, a duniya, mina sayyi'ati, wato na munanan ayyuka, an yujazau alaiha, suna cike da tsoron kada a yi musu sakayya akan wayannan ayyuka. To baka son a yi ma sakayya da aiki, misa ka aikata shi? Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Yini ne wanda zaka ga kowace rai za ta samu abun da ta aikata na alkhairi ga ya halarce. Da haka aiki da kai na alkhairi, aiki na lada, komin ƙarancin shi, to za ka same shi, bai bacewa cikin ribibi. An zo aikin addini, wani ya bada miliyan 10, kai kuma ka bada 1,000, 1,000 ka bata bacewa ta shige cikin wanda ya bada miliyan 10. Amma kuma wa ma amilat min su'in, kuma duk abun da ta aikata mai muni, sabon Allah ne na kan gaba, kafirci shine kafirci, to tawaddu, wannan rayuwar za ta yi gurin, law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, da tsakaninta da wannan mugun aiki, da wannan aiki na sabo, da akwai zango mai nisa. To duk aikin da ka san za ka yi gurin ran tashin alkiyama da ba ku haɗu da shi ba, to bai kamata ka aikata shi ba. Masu iya magana na cewa kayan shiga ruwa tun daga tudu ake gyara su. In kan ka aikata sai kun haɗu, sai in ka dace ka yi istighfari kuma Allah ya karɓan maka. Domin Allah subhanahu wa ta'ala yana ruha ma masu imani asiri. Allah ka ruha muna asiri duniya da lahira. Ruhin asirin, wani hadisin ya nuna muna ran tashin alkiyama Allah zai tadda musulmi mai imani, amma kuma yana dan sakin hanya, yana sabon Allah lokaci bayan lokaci. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kusanto da shi zuwa gare shi, sai ya yi magana ta sirri tsakanin shi, ba za a yi mai tonon silili ba. An gane wannan ko? Sai ce sai a gwada mai littafin shi na aiki: ka tuna ran da kai kaza, ka tuna ran da kai kaza, ka har sai muminin ga yayi tunani, ban haci rana halaka. Sai Allah ya ce, to na ruha ma asiri, ko da kai duniya ba wanda ya san kai sai ni. To tunda na ruha ma asiri duniya sakamakon imaninka, nan ma na ruha ma asiri, ba mai ji, kuma ta yi aljanna. Sakamakon imani kenan. Don haka jama'a, mu riƙa sabis na imaninmu, mu zama masu kyakkyawa aƙida. In muka zamo haka nan, insha Allah za mu samu sauƙi da ruhin asiri gaban Allah gobe kiyama. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ce za ka ga azzalumai ran tashi alƙiyama suna cike da tsoro saboda abubuwan da suka aikata a duniya na miyagun ayyuka, suna gudun a yi musu sakayya a kansu. Wa huwa aljaza'u alaiha, alhali ko sakamako akan wa'annan ayyuka munana, waqi'un bihim, ko tsaya musu sai an yi masu, sai ya auku gare su. Ay yawmal qiyama, ran tashin alqiyama, la mahala, babu makawa. Wallazina amanu wa amilus salihati, ko da su azzalumai suke cikin wannan tsoro, to waɗanda suka yi imani, suka yi kyawawan ayyuka, suka yi abun da Allah ya ce yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta, kuma suka yi don Allah, fi rawdatil janna, su kuma suna cikin dausayi na aljanna, an zahaha, wato inda ya tsafta, inda ya ɗaukaka cikin aljanna, bin nisbati ila man dunahum. An faɗi wannan ne in za a kwatanta da waɗanda ba su kai su ba, da yake aljanna ma daraja daraja ce. Don haka ashe guzurin samun aljanna wato shine mutum ya zama mai imani da kyawawan ayyuka. Allah kai muna wannan arziki. Tattare da kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu cewa ba ɗayan ku da aikinsa zai shigar da shi aljanna. Don haka kada ka zan kana ayyuka na alkhairi, ayyuka na lada, ka kama kuri kuma. An gane wannan? Don baka sani ba, kila ka yi wani aiki ko wata magana da ka barar da lada aikin, ko da za ka je ka cimma haƙo. Har dai bakunanmu irin abin da suke jawo muna. Wani hadisi na nan mai ban tsoro. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tare da sahabbai yake cewa: wa hal tadruna abun ga manil muflis min ummati? Ko kun san wane ne aka wa waso so ya koma tsiya tsiya, bai da komi daga cikin al'ummata? Au kama qala rasul. Shine sai suka ce: al muflisu fina man la dirhama lahu wala mata. Wanda ake ta matsiyaci cikin mu shine wanda bai da ko kwalama, bai da ko kwandaga, wala mata, kuma bai da wasu kaya ko wata rangama ko wata kaddara da za a kama a sayar a biya buƙata. Sai ce to Ba wannan shine matsiyaci na hakika ba. Matsiyaci na hakika shine wanda zai zo ran tashi alkiyama, ga yayi sallah, yayi zakka, yayi azumi, yayi haji, yayi ayyuka na alkhairi, lada ganga ganga, amma kashko da zai zo ya zagi wannan, ya yi giba da wannan, ya yi ma wannan ƙarya, ya yi ma wannan ƙazahi. Kuma lahira ba a zuwa da kuɗi, balle a ce a biya haƙi da kuɗi. An gane wannan ko? Kowa yadda ba a zuwa lahira da kuɗi, tunda ba wanda ake binnewa da kuɗi. Haka ne ko akwai wanda ake binnewa da kuɗi? Amma shi Allah subhanahu wa ta'ala shine ya fi kowa iya adalci. Sai ce shi kenan, tunda babu kuɗi, abun da za a yi shi kenan a kama ɗebo ladaddakin shi na sallah da zakka da azumi da hajji da duk ayyuka na alkhairi, sai a biya wa'yan da ya cuta ta hanyar zagin su ko yi musu ƙazahi ko yi giba da su da sauransu. In aka ƙare ɗaukar ladar shi, ladar ta ƙare, har yanzu akwai haƙoƙin waɗanda ya zalunta ta waɗannan hanyoyi bai yi da biya ba, sai Allah ya ce to a koma kuma su kuma a ɗebo zunubansu a zuba mishi. To in kaji wanda ake ce ma ta leƙo ta koma, irin wannan ne. Da ya cancanci shiga aljanna don ga lada cike, amma bakin shi ya jawo mishi, ya cuci wannan, ya zagi wannan, ya yi ma wannan ƙazahi da sauran abubuwa da ake yi da baki na cin haƙƙin mutane. Sai ya tashi tutar babu, ba shine ta leƙo ta koma ba? Shikenan sai a sa mai wayannan zunuban nasu, shikenan sai wuta. Ai ba aiki ne bai yi ba, amma bakinsa ne ya bata masa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kuffa alaika hadha. Yana ma wani sahabinsa Ma'azu wa'azi, ya ce ina faɗa maka kame wannan naka, kana iya gama duk ayyuka na addini manya-manya masu lada da yawa, lada mai girma, amma baki ya ɓata maka su. Sai Mu'az yake ce ma Annabi sallallahu alaihi, ya Rasulullah, wa inna la mu'akhadhuna bima natakallamu bi, yanzu hadda maganar da muke ana kama mu a rubuta muna zunubi. Sai ce thakilatka ummuka ya Mu'az, wa hal yukabbu an-nasu fi an-nari ala wujuhihim aw qala ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Ai mahi yawan abun da zai sa a jefa mutane cikin wuta ke higa huskokinsu bisa hancinsu a ja su giriri a cikin wuta, ai sai abun da harshensu ya girbo musu. Mahi yawan abun da zai kai mutane wuta shine maganganun nan na baki, ƙarya, ka yi ma wani ƙazahi, giba da sauransu. Don haka mu yi ƙoƙari mu hi ƙarhin harshenmu. Don haka suna tsoron a yi musu sakayya a kansu, kuma ba makawa sai a yi musu wannan sakayya. Amma wanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai suna cikin dausayi na aljanna, lahum ma yasha'una inda rabbihim, suna da duk abin da suke so wajen ubangijinsu. Ka duba ka gani, la duniyan nan duk da ka yi mulki, ka yi wadata, ka yi sukuni, ba abun da kake samu kake so kake samu ba. Wani abun kana da kuɗin amma a neme shi babu shi, kuma dole ranka ya ɓaci, ba wanda ka iya, kuma ba inda za ka same shi. Amma lahira, lahum ma yasha'una inda rabbihim, abinda kake so yanzu ba a cewa sai nan da minti guda, yanzu ana baka. Ka gani, ba a jamarai. Wani wuri Allah ce la maqtu'atin wala mamnu'a. Ni'ima aljanna ba ta yankewa a cewan lokaci an nema ba a samu ba, sannan wala mamnu'a kuma ba a hana ma a ce ai baka daɗe da ci ba, don haka ba a baka, ka bari sai an jima, ba a yi haka nan. Wani wuri Allah ce la yamassuhum fiha nasabun wa ma hum minha bimukhrajin, ba wata wahala ko gajiya da za ta same su cikin aljanna. Don haka mai biɗa hutu na hakika ya biɗi lahira, ya bauta ma Allah, ya bi umarnin Allah, ya ayyuka na alkhairi, zai je hutu na dindindin. Amma duk wanda ya ce wai zai huta duniya, to ya nemi abun da bai samu. Don Allah ya ce laqad khalaqnal insana fi kabad. Allah ya yanke wannan hukunci, kowa cikin wahala yake. Duk wanda kake gina alamun yana da sukuni, ku tambayi masu mulki, ku tambayi masu kuɗi, sun hi kowa rashin bacci. Wani lokaci ma talakan ya hi su bacci. To rashin bacci ai musiba ne, sai ya kai wani lokaci a kai mutum asibiti saboda rashin bacci. Ta ina batun hutu? Mai mulki kenan da ake gani ya cimma buƙatar shi, ko kuma mai kuɗi, ko ba haka ba? To in bai huta ba, wane ne zai huta?
Shi kuma talaka talauci yana nan yana gurgurar shi, shi ma ina hutu? Mai neman hutu ya bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala, ya masa da'a, ya rayu akan sunna, ya mutu akan ta. Allah kai muna wannan arziki. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zalika huwa al-fadlul kabir. Wannan kan ita ce baiwa mai girma wadda babu irinta, samun aljanna. To ba baiwa wadda ta kaita, don nan ne za a samu hutu na har abada. Wani wuri Allah na cewa a'adattu li ibadi as-salihin ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Na tana dama bayina salihai, masu kaɗaita ni, masu bauta mini, masu bin umarni na, masu ayyuka na alkhairi, masu nisanta saɓona, na tanada musu ma la ainun ra'at, ni'imar da ba idon da ya taɓa ganinta, wala udhunun sami'at, kuma wani kunne bai taɓa jin labarinta ba, wala khatara ala qalbi bashar, ka bai taɓa wato ɗarsowa ga zuciyar wani ɗan adam ba. Duk wanda zuciyarka ta nasa, abun aljanna ya wuce haka nan. Da ake ce ma akwai benaye aljanna, ba irin benayen ku ba ne. Da ake cewa akwai abinci kaza cikin aljanna, ba irin abincin duniya ba ne. Da aka ce akwai ƙoramu na ruwa da giya da zuma da madara, to duk ba irin na duniya ba ne. An dai kwatanta muku ne domin ku fahimce su. Amma sai ka je lahira ka gane ashe giyar lahira ba irin ta duniya ba ce, a ruwan lahira ba irin na duniya ba ne, zuma ta lahira ba irin ta duniya ba ce, haka nan madarar lahira ba irin ta duniya ba ce. Allah ka ba mu aljanna da falalakka. Sai Allah ya ce zalika alladhi yubashshiru Allah.
To.
Lokaci yayi ko? To alhamdulillah, za mu dakata a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.